بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, muna kan aya ta 27 insha Allah. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi, kuma muna yi ma Malam Murtala barka da zuwa da wannan ziyara. Limamin masallacin Juma'a na Ahjaz wanda ke bypass. Sannan kuma muna yi wa Malam Suleiman shi ma barka da zuwa. Jiya ya zo amma ya ɓata a rububi, ni ban gan shi ba, ya ɓuya ta gefe guda. Muna masa barka da zuwa. Na'ibi ne na wannan masallaci na Federal Teaching Hospital na nan Gombe. Muna ma barka da zuwa. Waɗannan littattafai ne kuma ba na sayarwa ba ne, kyauta ne ake bayar da su. To matsalar ku shi ne yanzu in an ce za a raba, wani sai ya taso daga can ya taho, kuma ba mu kawo su don za su ishi mutane ba, ba za su isa ba. Amma bara ma mun buga su. To ni mantawa na yi na bar su a gida, ya kamata tun farkon azumi ya kamata a bayar. To sha'ani na kawai na manta da duk ma komai, sai yanzu ga shi yau azumi yana 19 ko? To kaga ai kamar an yi latti. Sunansa Daga Kyawawan Ayyukan Mai Azumi. Wasu abubuwa ne kamar guda 10 aka zaɓa aka yi rubutu a kansu, shi ne. To mun buga su bara ma, mun raba littafin ana ina gani. Yawa, to yanzu wanda ya samu bara sai ya ce bana ma sai an bashi, kuma duk ɗaya ne, abin da yake cikin wancan shi ne yake cikin wannan. Dama guzuri ne na mutum ya duba zai ga wani abu da ya kamata ya aikata. To banda wannan kuma ban sani ba ko mutane suna sane da cewa ranar Laraba zan yi tafiya. Wataƙila mutane ba su sani ba. Na ga kuma kamar daga yau ne zuwa gobe iya karatun da zan yi kenan. Zan yi tafiya insha Allah. Wanda kuma wataƙila sai bayan sallah ma in dawo. So kaga muna da tsammanin shi Malam Suleiman zai zo ya ci gaba da yi muku abin da zai amfanar da mutane, don wataƙila akwai masu itikafi a cikin masallacin. Amma dai ni daga gobe gaskiya in na yi karatu, to ina jin Laraba 11 wajen rana haka zan bar nan. Wannan shine. Bana tafiyar tawa ta tashi da wuri. Haka dai Allah ya kaddara, kuma hakan za a haƙura. Kuma haka za mu ba wa mutane haƙuri insha Allah. Wannan shine. To sai masu tambaya. Wannan ya ce, "Salamu alaikum malam. Allah ya ji ƙan iyaye, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara nisan kwana mai albarka. Amin. Ina neman sani akan shin mata za su iya yin itikafi inda ake ware musu?" To me yasa ba a kira shi da masallaci ba inda ake ware musu? Na ji ai masallaci ne ko?
Masallaci ne na mata. Kuma in a wannan gurin ake tambaya, za su iya yin itikafi, sai dai kawai abin da ake nema a cika sharuɗan itikafin. Kowace mace za ta zo dole ta cika sharuɗa. Babba dai daga ciki shine izinin mai gidanta. Ya zamanto cewa da sanin mai gidanta za ta zo ta yi itikafi. To sauran sharuɗa kuma za ta yi ƙoƙarin ta cika su, amma za ta iya yin itikafi. Na biyu, mace za ta iya yin sallar jana'iza na mijinta tare da balagaggun yara, yaransa mata a gida kafin a fito da gawa? Ah, to inda za ku masa sallah, don me za a masa a waje? Ai sai ku yi masa a cikin gida ku kai shi kuma. Inda haka ne kam ko? Wannan wata bidi'a suke son su farar da ita sabuwa. In sun samu dama shikenan, mace in ta mutu yanzu sai ta zama limamiya a cikin gida tana jan sallar gawa. A'a, ba za ta iya yi ba. A kawo shi kawai waje a yi masa sallah. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Idan an zo da shi masallaci, misali irin ranar Juma'a, akwai mata a masallaci a can na mata, ba laifi su bi sallah. Wannan malamai sun tafi akan haka, cewa in mata sun zo masallaci za a yi magawa sallah, ba laifi su bi. Amma irin yadda misali ake a anguwa za a yi sallah kuma mata su zo, Ummu Atiya ta ce ba a bar su ba, a ba su dama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba da wannan daman ba. Dan wani ya sake cewa assalamu alaikum, da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, ya kuma sa mu ci gaba da amfana da karatuttukan ka, amin. Ya ce tambaya ta guda, malam, akwai wani bambanci ne a cikin sujudu, wato sujudu shukur da sujudu tilawa, tilawatul Qur'an, wurin gudanarwa da maganan alwala? Na kusan ba su da bambanci, amma dai kowace da sunanta, kuma ita waccar ba za ta zama waccar ba, waccar ma ba za ta zama waccar ba. Yawa, sujudu shukuru sababinta daban, sujudu tilawa ma sababinta daban. Amma dai ita sujudu shukur ko ba alwala za a iya yin ta, don wani abu ne yake afkowa nan take. Amma sujudu tilawa ana da buƙatar ya zamanto mai karanta Alkur'ani ɗin da alwala, amma dai ko ba alwala ita ma ana iya yin ta, tunda an zo gurin sujjada ne. Amma dai an fi son ta da alwala, sai dai ita daban, waccar daban. Don haka sunayensu ma daban-daban ne. Wannan yana cewa da tambaya ta biyu, tambaya ta biyu, idan mutum yana da mata biyu, ɗaya tana aikin sana'a sai tana sayo kayan marmari ta haɗa da abincin da yake siyowa, yake sayo musu. Akwai haƙƙi a kan shi sai ya nemo wa ɗayar ita ma? A to ai ita ma ba wai haƙƙi ba ne a kanta, ihsani ne yasa take yi, tunda tana samun kuɗi ne, kamar da yadda na fahimta. Ihsani ne take yi. To waccar kuma idan ba ta da shi, ba zai yi in an mun ihsani kuma sai na biya ki ihsani ba kuma. Misali wannan tana ɗan aiki ko tana sana'a, kuma ta ga kyautatawar ta sayo lemo mu yi buɗe baki da shi. To sai kuma sai ke kuma da baki sayowa komai, sai ki ce sai na sayo lemo na baki. A wannan ma ihsani ne, ba wanda ya ce mata tilas. Idan dai na fahimci tambayar, ba dole ba ne sai ita an mata wannan, saboda ai kai ma ba kai ne kai ma kanka ba, yi aka yi. Amma kai abin da za ka yi ne Allah ya ɗora maka, sai ka yi adalci a tsakaninsu. Amma wata mata tana da hali, wata ba ta da shi, ta ga za ta iya kyautatawa, sai ke kyautata. To.
A baki cewa to ni ma sai na kyautata miki irin yadda wannan ta kyautata, saboda ita ma ba wajibi ne ta kyautata mun ba, ballantana ni ya zama wajibi ne in kyautata miki akan wannan. Mata suna da rinto ne, wata ce ta yi yanzu in ba sa ba, watan tana ganin don me za ka sha a banza, tunda ita ta yi, wai yanzu sai ka sayo, ita ma an bata. To kin ga kenan nan kuma rashin adalci zai shiga kenan, tunda ni zan siyo in baki, ban siyo na ba mu wannan ba, ita kuma ta siya ta ban. Ina ma dai ki ce cikin abin da aka mun kyauta mu sha tare, wannan kam ba wani matsala, amma sai na sake nemo miki, ai ba abin nan ɗinki ba ne wannan. Sai ce malam Allah ya ƙara lafiya da imani. Malam, shawara muke nema a gurinka, wacce hanya ya dace mu bi don mu rabu da mahaifinmu lafiya, domin in ba wani abu ka ba shi ba, to ko ka gaishe shi ko gaishe shi kai ba zai amsa ba, kuma kai ma ba kullum kake da shi ba, kuma muna neman addu'a gare ka da 'yan uwa baki ɗaya. Ban sani bayan an fahimci tambayar kenan, su yanzu babansu baya amsa gaisuwa sai an bashi kyauta, kamar dai haka nake fahimta ko? To amma mahaifin bai kamata ya zama haka ba, bai kamata ya zama haka ba, in dai ya tabbata abin da ya faɗa gaskiya ne, bai kamata mahaifin ya zamanto haka ba. In an samu a maka kyauta, in ba a samu ba, to da kai da su duka sai ku yi haƙuri. Amma idan yaro yana da shi, to wajibinsa ne ya yi ma babansa ihsani, ya kyautata masa. To amma ya ce shi ma ba kullum yake da shi ba. To kaga wannan mahaifin yana buƙatar shawara ne, yana buƙatar a zauna da shi a nusar da shi, shi mahaifin, domin ba abin da ya kamata ya yi kenan ba. In ban samu ba na baka, shikenan in na gaishe ka ba za ka karɓa ba, ai ba daidai ba ne wannan. Kuma ‘ya'yanka ma su zo su gaishe ka wani abu ne mai daraja, ko da ba komai, domin ai akwai ‘ya'yan da su ba sa gaida mahaifan ba, kawai fitansu suke su tafi abinsu. To ka samu masu zuwa suna gaishe ka, to ka yi haƙuri. Shawara da za mu bayar shi ne, na farko, duk abin da kuka san kuna masa na ihsani, kar ku fasa, kuma kar ku nuna ɓacin rai, kuma kar ku nuna ku dan baya amsawa gobe ba za ku je ku gaishe shi ba. Ku je ku yi masa sallama kuma ku gaishe shi, kuma ku ba shi haƙuri akan babu ne ya sa ba a ba shi ba. Na biyu, ku ci gaba da yin addu'a akan zuciyarsa. To, ana batun wai neman taimakon Sunna TV ko? Ana tunatar da mutane cewa za a ci gaba da neman taimakon. To, sannan ku ci gaba da yi masa addu'a akan wannan al'amarin, don babu wata zuciya wacce ba a hannun Ubangiji take ba. Kuma in Allah ya taimake ku za ku ci gaba da abin nan ɗin. Na uku, idan kun samu wata munasaba da aka yi dace ya yi magana, to sai ku yi magana cikin rarrashi da magana cikin kwantar da hankali, cewa kuna son albarkashi ne kuma bai kamata a rinka samun irin waɗannan abubuwa ba. Idan kun samu za ku yi masa. Wannan ya kamata. Na huɗu kuma, in akwai wanda yake jin maganarsa cikin abokansa ko yayunsa, shi karan kansa baban ko wani abu, kuna iya samun su ku yi magana da su a asirce, su kuma Su isar da saƙo ba ta hanyar da cewa kun kawo ƙarin shi ba ne. Sai su yi masa bayani cewa mun ga kamar kana da 'yar matsala da yaran nan in sun zo gaishe ka, ta ma hanyar da ba zai gane cewa ku ne kuka yi magana ba. Su masu isar da nasihar lallai su bi hanya ta hikima, kar a je wai garin neman gyara ko a yi wane ne. Su masu bayanin sai su san hanyoyin da za su bi. So ta waɗannan hanyoyin watakila za a iya magance matsalar. Sannan kamar yadda na faɗa, ku yi amfani da lokuta wanda Allah yake amsa addu'o'i, ku yi amfani da su ta hanyar miƙa zuciyar mahaifin a wajen Ubangiji, don zai shawo kanta shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan zai taimake ku akan wannan al'amarin. Saboda haka ina ganin waɗannan su ne shawarorin da za a iya badawa akan wannan lamarin. To za mu ci gaba da wannan aya ɗin. Ina ga kamar lokacin namu ba zai ishe mu ba sosai. Saboda haka za mu ajiye wasu abubuwa sai mu ga ya za a yi mu ƙarisa ayar zuwa gobe, domin mu bar ku da ita kuma mu bar ku da shi. Eh, ai babu, mun manta abun ne a gida, wannan abun sautin ba. To ai ba yadda na iya yanzu. Malam Shehu, ko kana da shi? Wanne? Ɗayan yana nan, ɗayan ne mai abun nan ɗin ne ba shi, babu shi, muka manta shi. Mun sa shi a caji, ba daɗe da wutar ba da muka tashi sai muka ɗauko wannan, kuma an ce ba zai amfani ba shi kaɗai. A'a, mace da miji ne dai, ba Hassan da Hussein ba. Na? Yawa, mace da miji ne, to kuma yanzu an zo da mace, namijin baya nan. To ina ganin dole haƙuri za mu ba masu kallon su yi haƙuri. In dai ana ɗan ji to shi kenan. Mantuwa ne, mun manta shi, kuma bayan mun yi nisa har mun iso nan wajen police headquarter muka tuna. Da a kusa ne ma za mu iya koma. Waɗannan littattafan ban san yaya za a yi ba. Za a zauna ne kowa ya zauna kawai a miƙa wanda ya samu ya samu? Na'am. To ɗauri biyu dai ya kamata a fitar da su waje, ta nan waje. Saura ɗauri kuma guda biyar ne ina jin. Ko kuma a fitar da uku waje, a bar guda huɗu a ciki. To gashi. Eh to ai ba zan iya gama wa mutane ba ne. Yawanci ma ana da shi. To wanda ya san, to ya isa haka, ya isa haka ko? Wanda ya san yana da shi, ina gaba sai ya sake karɓa ba. Yawa. Eh, ka san da sayarwa za mu, za a bar mu da kayanmu ne. Amma tun da kyauta ne, ko ba za ka karanta ba za ka karɓa. Ba gaskiya ba ne? Yawa, in sayarwa ne barinmu za a yi da shi, amma tun da kyauta ne ko ba za ka karanta ba sai ka karɓa. Yawa, to kuma ina ganin za mu ci gaba, sai ɗan hizba ya ɗauka ya bawa wanda duk ya san ba yi da shi, ya yi karɓa, wanda yake da shi kuma shi kenan sai ya bari. Dama abin nan ne ai. Kyauta ce, ba dole sai kowa ya abin nan ba. Ya karanta mana, ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Na'am.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la takunu Allah war rasul, kada ku ha'inci Allah da kuma manzansa, wa takunu amanatikum, kuma kada ku ha'inci wato amanoninku, wa antum ta'lamuna, alhali kuna da sani a tsakanin haka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa alamu, ku sani, annama amwalukum wa auladukum fitna, cewa dukiyarku da 'ya'yanku wato fitina ne. Wa anna Allah, kuma lalle a gurin Allah ne, lalle shi Allah, wa anna Allah, lalle shi Allah, indahu ajrun azim, a wajensa ne wato lada mai girma yake a gurinsa, shine sakamako da gidan aljanna. Mun tattauna da yawa akan abin da ya shafi khiyana, mun yi magana akan wannan ha'inci kamar yadda muka ambata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada a ha'inci amanar, kuma mun ambaci abin da yake khiyana, har yadda muka zo khiyana akan ƙasa da khiyanar 'yan ƙasa da kuma haƙƙin 'yan ƙasa da kuma haƙƙin ƙasa ɗin akan mutane su tsare amana, saboda waɗannan abubuwa su suke ba da wa ƙasa zaman lafiya. To za mu yi magana yanzu akan abin da ya shafi al'amana. Amana ta karkasu gidaje da yawa. Da yawa daga cikin mutane suna ɗaukan amana a matsayin wato in an baka ajiyar kuɗi, shikenan sai a ɗauka nan ne kawai amana. Wato al'amana fi maftaradallahu ala ibadihi, amana tana daga cikin abin da Allah ya farlanta wa mutane. Allah ya farlanta mana yin sallah, ya farlanta mana yin azumi, ya farlanta yin aikin hajji ga wanda ya samu dama, ya farlanta yin zakka ga mutumin da yake da kuɗi ko dabbobi ko amfanin gona. Sannan akwai wasu abubuwa kuma su waɗannan da Allah ya farlanta sun zamanto amana tsakaninka da Ubangijinka. Don haka sallah ita kanta amana ce, aikin hajji kansa amana ce, yin wannan azumin amana ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kallafa wa mutane su yi waɗannan aikin gwargwadon yadda za su iya, kuma su yi shi a bisa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani kuma ya aiwatar. Don haka ana ɗaukan wannan amana ce. Shi yasa malamai suka ce al'amanatu fi maftaradallahu, amana ce cikin abin da Allah ya farlanta ala ibadihi, a bisa bayansa, min al'ibadat, na daga ibadojin da aka shar'anta musu, allati kallafahum biha, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya kallafa musu ita, ya wajabta musu. Fa innaha amanatun i'tamana Allahu alaiha, cewa ita amana ce kuma amanar da Allah Tabaraka wa ta'ala wato yayi da su mutanen. Don haka wannan ibadar cikar amanarta shine ka yi ta yadda manzon Allah ya ce, ka yi ta yadda manzon Allah ya aiwatar gwargwadon hali. Ba za ka iya yin irin yadda manzon Allah ya yi ba, amma za ka yi iya bakin ƙoƙarinka. Idan ka zo sallah ka ga irin ta annabi kai, idan ka zo yin azumi ka ga irin na annabi kai, idan ka zo yin aikin hajji ka ga irin na annabi sallallahu alaihi wasallama kai, dukkan sauran al'amura. Wannan amana ce. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la takhunullah, kar ka ha'inci Allah cikin wannan amana, kada kuma ka ha'inci manzon Allah cikin wannan amana. Amana ta biyu ita ce al'amanatu fil amwal, wato amana a cikin kuɗi. Wato shine idan an ɗauko ka an baka amana, wannan amanar ta ofis ce, akwai kuɗi a cikin ofis ɗin, ko wannan amanar ta dukiyar wani ne ya danƙa maka ita ya ce ka kula da ita domin ku rinka amfana da kai da shi, ko amana ce ta dabbobi, ko amana ce ta amfanin gona, ma dama dai ta shafi kuɗi, wato aka ɗauka aka danƙa ma. Kamar yadda yanzu da yawa ana ba su amana kuma ba sa iya riƙewa. Misali, yanzu za ka ɗauko yaro, ku zo ku yi yarjejeniya, ko da dai wani lokaci ba a gina yarjejeniyar akan gaskiya. Shi mai gida yana gina ta ne akan yadda kaɗai zai amfana, bai damu da amfanin yaronsa ba. To rashin damuwa da amfanin yaronsa kuma sai ya cusa ma yaronsa ha'inci a cikin zuciyarsa. Domin kai ne ka ɗauko yaro zai zauna maka a shago, ba maganar salary wadda ka ajiye ta kamar mai kana biyansa. Babu wata yarjejeniya ta shekara 2 ko 3 zan sallame ka, babu wannan. Sannan shi ke sammako ya buɗe shago, shi ke turawa ko Onitsha ko Kano ko wani guri ya sayo kaya. Duk wata wahala shi ke yi, amma ba shi da takamammen wani abu. To wannan rashin takamammen abun da ba shi da ajalin da zai ƙare, ma'ana za ka iya koyon wannan aiki cikin shekara 3, a wata kuma zan rinka baka wani abu, sannan idan an yi shekara 3 zan sallame ka, ba wannan yarjejeniyar. To kaga kenan ba a gina abun akan asalin tushen da za a iya samun adalci ba. Yanzu za ka zauna ne a shago babu adadin shekaru, ba ka kuma da salare. Sannan shi mai gidanka kuma kuskuren da ya yi, ya san kana da sha'awa, kana son ka sa riga mai kyau, kuma kana son ka ci abinci mai kyau, duk ya san kana da waɗannan sha'awar, amma ga kuɗi ya ɗora ka a kai, miliyoyi ake lissafi, amma ba ka da kokobo halaliyarka a cikin wannan. To sai kaga kawai abin da ya kamata ka fara cin amana, kamar yadda shi bai riƙe amana ba. Saboda haka sai ka fara ɗan masa sata. In an je banki kafin a isa ka zare wani abu, in an yi ciniki ka soka wani abu a aljihu, yana bibiyar ka, yana bibiyar ka a haka. To duk ranar da ya gane in ba a sa'a ba ka cika shekara 3 sai ya kore ka. Shi yasa zai ga yawanci yaran 'yan kasuwa sun gama bauta a banza kuma an sallame su a banza. Bai taka kara ya karya ba, ya zo fanko kuma ya fita fanko. To wannan muna ba da shawara 'yan kasuwa da za su ɗauki yara, to lalle ne ya zamanto cewa akwai yarjejeniya takamamma. Duk wata zan baka 10,000 misali, in ya yarda, sannan in kai shekara 3 zan sallame ka, zan ɗauko wasu. Ta hakan kai ma ɗan kasuwa za ka yaye mutane da yawa. A hakan ɗin za ka ga cewa kana da yara da yawa, kuma ko da za ta goce, ta goce, domin ana yin haka. Yaro yana shagonka kuna ta kasuwanci, kai baka sani ba arzikin a jikinsa yake. Shikenan in ka masa mummunar sallama, to sai duk arzikin ya tashi ya koma gurinsa, sai ka zama kai yanzu ka goce. To inda za ka tsaya ka yi adalcin da ya kamata, to wannan yaron zai iya riƙe ka kuma zai iya taimaka maka. To amma idan ba a yi hakan ba, aka samu aka yi rabuwar da ba ita kenan ba, yanzu kai ka goce, arzikin kai ka goce, shi kuma ya hau. To shikenan in an maka ma, in an masa labarin kama ya ce a kai ku rabu da shi, shekara nawa ina zaune, mugu ne ya ƙi ya taimake ni. So shi ihsani yana da babinsa da yadda yake yin abubuwansa. Da haka ku gina abunku akan gaskiya, to sai ga kai ma ka yi yara da yawa, duk inda ya kai da arziki sai a rinka cewa yaron wane ne, eh yaron wane ne, tunda aka ware shi gashi gashi. To kai ma wannan zai zame maka abin alfahari domin ka taimake shi. Wannan ba 'yan kasuwa kaɗai ba, masu ɗaukan yara teloli, masu ɗaukan yara makanikanci, masu ɗaukan yara akan wasu ayyuka, duk ya kamata su kula da irin wannan amana ta dukiya. Yana taimakawa ƙwarai idan kowanne ya tsare amanarsa, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi. Yanzu akan irin wannan misali, a misali abin da ya faru da 'yan siyasa kwanan nan da aka zo zaɓen nan, ina ga kamar 'yan shu manya-manyan saman can waɗanda suke 'yan kan rumfa, an gane sun zura idanu suna hango ko ina da tabarau ɗinsu, sun kuma baza yaransu a ƙasa su yi musu aiki.
Wasu an ba su abin da ake kira kayan aiki. Menene kayan aiki? Kuɗi ko? To wasu an ba su kuɗi, kayan aiki, su isar zuwa ga wasu. To sai aka samu wata khunu amanatikum, amanar da aka baku sai aka samu ba ku isar ba, ku 'yan ƙasan rumfa. 'Yan kan rumfa sun bayar, su ba za a tambaye su ba ko a ina suka samo suka bayar, ba za mu tambaye su ba yanzu. Amma in bayani ya kai bayani, watakila za mu nemi bayani ko a ina suka samo, oho. Amma dai ku da aka baku, ku ne aka aminta da ku, aka baku amana, aka ce ku kayi, ko kowace rumfa ake cewa sai an kayi. Kaga kowace rumfa fa ba wai kowane mai zaɓe ba ne, ya kamata a fahimta. Don zai iya yiwa misali a rumfata ina da 'ya'yan da ba su kai zaɓe ba, kuma cewa aka yi a kai rumfar, kuma 'ya'yana ma 'yan rumfar ne. To amma ba haka ba ne? Wai don kada waɗanda aka aika ɗin su ɗauka cewa wanda ya zo zaɓe za a ba mu kuɗin. A ba sai wanda ya zo ba, rumfar kawai aka ce aka yi aiko. Haka ne? Don haka har wanda bai cancanci zaɓe ba ma. To yanzu kai na ƙasar rumfa da aka baka, ka kayi ko ka makale wani abu, ko baya nan ne? Da gaske baya nan? Ko kuma dai yayi shiru? To amma dai ka sani wannan tambayar Allah zai maka ita. Tabbas Allah zai yi ta ko ba zai yi ba? Zai yi wannan tambayar. Saboda haka mun ji koke-koke iri daban-daban. 'Yan saman rumfa sun bayar, amma 'yan ƙasa da rumfa ba su kai ba. Wasu mun ji an ce an ba su 5,000 5,000 daga farko, lokacin gari ya waye, alfijir ɗin bai daɗe da fitowa ba. To amma sai aka zo kusa da azahar, rana ta fara zafi, sai aka fara ba da 3,000 3,000. To bayan an yi sallar azahar sai aka ga kuma yanzu zafin ya kai, sai aka fara dawa 1,000 1. Kusan la'asar sai aka fara ba da 500 500. Da aka sallame aka yi sallar la'asar, sai aka ce ka je ka yi zaɓen, za mu haɗu. Ya zama bashi. Wannan amanar, na rantse da Allah sai Allah ya tambaye ka kai. Ai dai ka ji ni ko? Shi dai wanda ya aiko ka tukunna manzo ba mu fara tambayarsa ba. Ba mu fara tambayarsa cewa a ina ya samo ya baku, daga kuɗinsa ko daga kuɗin baitul mali. Wannan tambayoyin su ma za su zo a nan gaba, saboda la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum. Dama kwanan baya na ga muku an zo za a yi wannan abubuwan. To yanzu an zo al'amanatu fil amwal, amana a cikin dukiya. To haka kuma wannan abun za a je ga matsayar cewan an ci amanar wasu wanda suke saman rumfa, waɗanda kuma suke ƙarƙashin rumfa, su kuma da aka ba su, su ma sun ci amanar waɗanda suke kewayen rumfa. To kuma duk Allah sai ya tambaya. Akwai mutanen da suke tsammanin in sun ci kuɗin siyasa kamar sun ci kuɗin banza. Ba haka lamarin yake ba. Na rantse da Allah, kwabo shi Allah sai ya yi tambaya a kansa. Kwabo wallahi. Ko a aike ka ka yi zarel, ko a irin wannan matakin, duk da cewa sun sani wannan kuɗin da suke bayarwa, sun sani su na kan rumfa ɗin, na kan rumfar, ba na ƙasa da rumfa ba, na kan rumfa, ai su ne 'yan takara ko? Na kan rumfa da suke kan rumfa, kuɗin da suka bayar sun san ko a dokar ƙasa haramun suka yi, ko a dokar ƙasa sun san ba daidai ba ne, ba haka ba ne? Ko a dokar ƙasa. Don na ji ana cewa a tura EFCC, su kuma ba san inda suka makale ba, ko ba su isa ba ne, su ma ba a sani ba. Ko su ma an ce duk wanda ya ba da kuɗi a gurin zaɓe a kama shi, ko ba a faɗi wannan ba? Doka ce ai, duk an yi ba a yi ba ko? Akwai wasu su ma wanda ake cewa idan an ga ana raba kuɗi, hukumar zaɓe ita ma ta yi nata hukuncin, an faɗa ko? To yanzu jama'a, dan Allah, da na kan rumfa da ya bayar, da na ƙasar rumfa da aka aike shi, da EFCC da suka su ma suka zo, da kuma waɗanda su kuma aka ce kar su karɓi kuɗi don zaɓe, su ne na gefen rumfa. Dukkanmu kenan ko? To yanzu dukkanmu mun haɗu mun saba doka, kuna tsammanin Allah zai yarda da mu? To kun san za mu sha wuya? Mu gaya mu kanmu gaskiya. Kun san za mu sha wuya kenan ko? To yanzu sai a jira. Wallahi a jira. Kada mu sake jin wani ya fito a rediyo ya ce wai sun tura mota ta bule su da ƙura. Kar mu sake ji, kar kowa ya fito ya ce kai ba mu gane kan wannan kaza da kaza ba. Saboda duk mun haɗu mun saba ma doka, dokar kuma ba ta Allah ba ce, ta ƙasa ce ma tukunna aka saba. Sannan ga dokar Allah kuma, wata kunu amanatikum, kada ku ha'inci amanoninku. Yanzu an ha'inta ko? Ko ba a ha'inta ba? To shikenan yanzu da Allah da manzansa da hukumar zaɓe da dokokin ƙasa duk an ha'ince su ko ba a ha'ince su ba? To ta ya za a yi mu ci nasara? In mun koma gurin Allah mun masa laifi, in mun zo wajen dokar ƙasa mun mata laifi, ko? To ta ya za a yi mu ci nasara? Duk wanda ya bi son zuciya sai Allah ya nuna masa. Afa man ittaba hawahu bi ghairi hudan min Allah. Allah ce yanzu wanda ya bi son zuciyarsa ba tare da shiriya daga gun Allah ba, ya ce to bari in gaya muku shi Allah, inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah ba zai taɓa shiryar da azzalumai ba. Mun zalunci kanmu ta hanyar ƙin bi dokoki. Wannan shine abin da ya same mu. To sai ayyaya al'amanatu fil amwal, amana a cikin kuɗi. Wannan ita ce babbar matsalar da aka samu kuma da su talakawan da sun san ba daidai ba ne, da su na kan rumfa sun san ba daidai ba ne, da na ƙasan rumfa sun san ba daidai ba ne, da 'yan gefen rumfa duka sun san ba daidai ba ne. Kowa ya yi ƙememe, yi ƙe ƙasa-ƙasa, ya ce sai ya saba ma Allah kuma ya yi. Shi kenan sai Allah ya ji tsoron ku ya zo ya ta muku abin da kuke so. Kama antum yuwalla, yadda kuke ba hadisi ba ne, amma kama antum yuwalla, yadda kuke haka za a muku. Ba kun karɓi kuɗin ba? To sai ku jira. Ko ba haka ba ne? A jira. Yanzu idan Allah ya fushi da wannan, ita kanta gwamnatin za ta iya sharewa a wajen Allah idan Allah ya fushi da ita? To idan duk Allah ya ta haɗu ya fushi da mu, sai me? Kai kuma da kake faɗin waɗannan maganganu, ni kenan yanzu sai an samu masu jin haushi na akanta. Ko ba haka ba ne? To ni ɗin dai in ka ji haushi na ko gezau. Ita ce gaskiyar magana. Saboda ka je kai ta jin haushi, amma wallahi an gaya maka gaskiya. Idan za mu gyara saboda zaɓuɓɓuka na gaba, mu gyara. Mu gyara sai Allah yi mana agajinsa. Amma ba zai yi bai ta saba ma Allah kuma da gangan ba. Sannan a zo ana kuka. Na uku, al'amanatu fil a'rad. Amana a cikin mutunci. Wato shine amana ce ka tsare mutuncin kowa ya tsare naka. Domin annabi ya faɗa a huɗubarsa ta kusan za mu iya cewa ta bankwana a aikinsa na hajji. Ya faɗa ya ce, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Ko fi baladikum haza ko fi yawmikum haza au kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace lallai jininku da dukiyarku Da mutuncinku haramun ne a tsakaninku a wannan garin naku, a wuninku wannan. Saboda haka amana ce haƙƙin kowa ya zamanto cewa kowane mutum yana da haƙƙi ya kame ma ɗan uwansa daga barin ci masa mutunci. Yau kuma kamar mutuncin mutane ya zama arha, domin wani Allah Allah yake ya samu kafar da zai ci mutuncin wani, Allah Allah yake ya samu ƙofar. Kuma ka duba yanzu misali, kafin a ce an zo an yi zaɓuɓɓukan nan, ka ga yadda yara ƙanana, kowa yake ba su kuɗi oho, ko gidan rediyo ne suke ba su fili kyauta, mutum ya shigo ya shiga mutuncin wani mutum saboda bambancin fati, ya faɗi maganganun da ya ga dama akan wani. Kai, matsalar ma wani lokacin har manyansu ma suna yin waɗannan abubuwa, su ci mutuncin junansu, wanda ya kamata a ce ai siyasar ba gaba ba ce, ya kamata a ce an mutunta juna. Na sha faɗi ba tun yau ba, tun kafin a yi zaɓen na sha yin maganganu. Na ce fa yawanci za ka samu garinmu ɗaya ne. Na ce me yasa ba za a samu ihtiramul akharin ba? Ko akan mimbarin nan na yi huɗu ba mai taken ihtiramul akharin, girmama juna. Saboda siyasar za ta zo ta wuce, sai ta bar mu da ni da kai za mu haɗu a wajen abin nan, a wajen jana'iza, a wajen ɗaurin aure, ko a wajen suna, ko a wani abu mai kama da haka, kuma garinmu ɗaya da kai. Ina amfanin in ci maka mutunci? Ina amfanin in wulaƙanta ka? Babu amfani. Saboda haka abin nan mutuntaka ne. Ku dubi dai waɗancan da ake cewa ba su da addini, duk yadda za su fito su yi surutu a bambance-bambancen fati da suke da shi, ba za su iya ɓata junansu. Sai dai mutum ya faɗi dalilansa, ya kushe aikin wancan idan ya yi, amma dai mutuncinsa kam yana ƙoƙarin ya kare. To haka lamarin yake yanzu, ba ma wai maganar 'yan siyasa ba, ko a addini yanzu 'yan koren malamai da 'yan goyon bayan malamai suna nan suna ta faɗa a Facebook akan me? Addini, da sunan addinin zaka zagi wani malami ka ce addini kake yi, dan baya jam'iyyarka ko baya fatinka ko kuma dan mashabinku daban, addinin ne yace ka zagi wani kafiri wanda baya addinin ma kwata-kwata, ba la ilaha illallah tattare da shi. Qur'ani ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kar ku zagi waɗanda suke bauta ma wani Allah ba Allah ba, kar ku zage su. Amma yanzu yaron da ba zai iya karanta ƙawa'idi ba, ƙawa'idi in ka ajiye shi ba zai iya karantawa ba, ya iya rubutu a Facebook ya zagi malamin da sihahu sittin nan gaba ɗaya zai iya karanta masa su. Alƙur'ani nan tun daga baƙar hannasi zai iya fassara shi. Kai, yaron da yake zaginsa ma ya amfana da ilimin wannan malamin fiye da kima, amma yana zaginsa saboda matafiyarsu ba ɗaya ba. Ina mutunci? Amanatul arat, amanar aminci ina yake? Amanar mutunci ina take? Matsayinka na ɗan adam ba musulmi ba tukunna, Allah rantsuwa ya ce walaƙad karramna bani adam, na girmama ɗan adam, ce maka yi musulmi. A gefe guda kuma alƙur'ani da ya zo bai ce maka musulmi ba, sai ya ce wa ƙulu linnasi husnan, ku gaya wa mutane kyakkyawar magana. Mutane, ba wai ka gaya wa musulmi kaɗai ba, mutanen duniya ma sai ka gaya musu magana mai daɗi. Amma yau ana zage-zage, maganar da bata kai ta kawo ba sai a ɗauke ta a ta yin magana. Su kuma mabiya jahilai waɗanda su ba Allah ne a gabansu ba, su ‘yan a burge ne, su ta maka kabbara. Shi sa na sha gaya muku, ko kabbara kai a nan zan ce ma bana so. Ka je can in mun tashi ka tsaya a bakin kurus kai ta Allahu akbar, kai ta yi a gurin ba kowa, amma ni ba za ka zo kai ta mun wannan ba.
Ban san ziga, ban san ziga. Mutum yana aikinsa don Allah, kana ƙoƙarin kawar da shi akan yayi don Allah ɗin ma ya dawo yin wani abu daban. Kuma in ka faɗi jahannama ba za su yi kabbara ba, in ka faɗi aljanna ba za su yi kabbara ba. Idan kana son su yi kabbara, taɓa mutuncin wani sai su yi ma kabbara. Ga sunan, wallahi billahi malam, ka taɓa ka kawo sunan wani a cikin karatun ka gani, yanzu za su fara kabbara. Na'am, na'am, akan me? Ba kuma taimaki malamin ba akan yabi Allah. So saboda haka irin waɗannan al'amura, mutunci amana ce. Ko kana da saɓanin fahimta da saɓanin ra'ayin mutum, bai kamata ka ci masa mutunci ba, bai kamata ba. Wani ya taɓa nuna min wani rubutu da wani, wallahi malam, wani dakta a Islamic studies, dakta a rubuce-rubuce na littattafai ma, na san ya rubuta wasu littattafai da yawa, amma wallahi yaron nan haka ya kira sunan mutumin nan a rubutu a Facebook kuma ya tsine masa. Wannan wace irin al'umma ce? Wace irin al'umma ce da bata san karamci ba? Haka fa ake tafiya jama'a da haka. To wannan shine za a je lahira ka yi tsammanin addinin da kai zai maka mutunci, zai amfane ka da irin wannan halin? Ko kuna da bambancin ra'ayi da mutum, bai kamata ka fito ka rinka tsine masa ba. Ai mun ga inda annabi wani ya la'anci dabba, annabi ya ce ku saukar masa da siddinsa a kanta, kar ya hauta, saboda ya la'ance ta. Dabba ce, ina ga mutum, mutum ɗin ma malami. Haka za ka ga 'yan siyasa su ta yin wannan abun a tsakaninsu. Wani sai ya nemi sirrin wani, ya san tarihinsa, ya san komai, ya zo ya ɓata shi. To yanzu abun ya shigo har cikin addini. Kuma duk wannan abun da ake yi, matsalar duk wannan abun da ake a cikin tsakanin musulmai da 'yan waccan mashabin da ɗan waɗancan mashabin da 'yan wane ne waɗancan da su waɗannan mu ne 'yan kaza da 'yan wane ne, duk da yake ta faruwa, ba za ka taɓa ganin ya faru a tsakanin coci da coci ba. Ko kuna ganin suna zagin juna ne? Ku me yasa kuke yi? Addinin ku bai hana ba? To me yasa kuke? Son zuciya. Son zuciya ne, ba wani abu. Allah ya shirye mu. Abu na huɗu, al'amanatu fil ajsam wal arwah. Kaji amana ta jiki da amana ta rai, shine kaffun nas wal yad an ta'arrud laha bisu'in. Hatta jikinka yana da amana, hatta ruhinka yana da amana. Wajibi ne ka kame daga taɓa jikin wani, saboda annabi ya ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Definition ne fa, wallahi definition Allah ya annabi yayi na mutum musulmi. Ka fahimci wannan gabar ƙwarai da gaske. Al-muslim, musulmi, kawai yayi sallah, annabi bai faɗi wannan ba. Al-muslim, musulmi, yayi azumi, annabi bai faɗi wannan ba. Yayi zakka, bai faɗi wannan ba. Yayi hajji, bai yi wannan ba. Sai ya ce kawai man salimal muslimuna, wanda musulmai suka kuɓuta min lisanihi, da harshensa ba zai zage su ba. To yanzu ina musuluncin namu gaba ɗaya? Tun da mu muke fitowa mu yi rubutu mu zagi musulmai ko? Ina musuluncin to? Musulmi annabi ya ce shine wanda musulmi, a wata ruwayar ma man saliman nasu ne, wanda mutane suka kuɓuta daga harshensa, bai zagin su. Wa yadihi, sun kuɓuta daga hannunsa, ba zai daki wani ya kashe rai ba, ba zai saka hannu ya ci dukiyar wani ba, ba zai saka hannu a cutar da al'umma ba, ba zai saki harshensa ya cuci mutane ya zage su ya ɓata su ba.
Wallahi shine musulmi. Annabi bai ce wanda ya sallar ba tukunna. Ya kake kallon wannan definition ɗin da annabi yayi? Yanzu nawa za ka tara ba su kuɓuta daga wannan ba? Nawa a cikin musulmai nawa za ka tara? Hatta a wannan watan da ake cewa harshen ka yi azumi, gabanka su yi azumi, kafafuwanka su yi azumi, wane ne ya azumi? Hatta a wannan watan akwai masu zama suna zagin wasu malamai saboda tafsirin da suka yi nan bai musu daidai ba. Mai ma faɗan shi ake zagi, balle wanda dama ya yi shiru kam bai yi magana ba. Ina musuluncin? Al-mu'min man amina nas, mumini shine wanda mutane suka aminta da shi, ko wanda musulmai suka aminta da shi. Yanzu haka sai mu zo masallacin nan mu cika a yi karatu, amma sai bayan an tashi sai a ce mana wani ya saci takalmi. Ina amintar juna a tsakaninmu? Yanzu ashe bai kai ba yadda muke ɗin nan a ciki a wannan gurin, bai kai ciwon kawai in ajiye wayata akan motata ba ma in taho ne karatu kuma in koma in same ta, ba mu kai ba? Yanzu ashe ba mu kai wannan ba? To su waye muminan? Sai ku gaya mana su waye muminan idan haka muke. Su waye muminan? Ku gaya mu. Yanzu bai kai matsayin kawai duk musulmi a nan ya jefar da wayar sama kawai ya batta akan shimfiɗa, ya shigo masallaci ya gama abinsa, in ya fita ya ɗauki kayansa ya tafi ba? Yanzu ba mu da wannan amincin? To idan haka ne, ina imanin kuma ina musuluncin? Kowa ya tambayi kansa, ina imanin, ina kuma musuluncin yake? To sai zamanto babu, zance ne kenan kawai. To in ko zance ne da baki, ya ƙuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubi, to ai ba zai yi amfani ba, wallahi ba zai yi amfani ba. Yanzu haka akwai wadda sai ya riƙe takalmansa, ba zai iya barin, bayi da aminci a tsakanin musulmai ƴan uwansa, bayi da aminci. Tunda an kai matsayin da ɗan uwanmu zai mutu, a yanzu ba a mutum ba, muna zaune ne, ɗan uwanmu zai mutu, a saka masa likafani, a masa wanka, a sa masa turare, a kawo shi a kwantar da shi a gabanmu, ya mutu ne. Jiya jiyan nan shi yake sa riga, shi yake kwanta akan gadon da ya ga dama, shi yake shiga mota watakila, shi yake cin nama, shi yake duk wasu abubuwa. Yanzu ya mutu, gashi ba zai iya komai ba. Inda za mu tafi mu bar gawar nan a wannan gurin, zai kwana a gurin, gobe in mun dawo za mu same shi in ba a ɗauke shi ba. Amma wannan bai sa wai a zo sallar gawar liman ya ce kowa ya kula da waya, saboda al'umma ce maras aminci ta haɗu, ba ta da aminci, al'umma ce da ba a yarda da ita ba. Wannan shaidar kenan da muke bayarwa, ba mu yarda da junanmu ba. Ka gaya mun ina imanin yake? Al'umma ce wanda wai ka kula da aljifunka, aljifun ma fa mun taɓa sa waya a nan aljifun gefe, wani ya ce a'a malam ka sa ta a aljifun gaba, don duk yadda za a yi gaban kan kana ganin sa. Wai a inda za a yi jana'iza sama da 1000 mutane sun haɗu a gurin, ina aminci? Ina amincin yake? Ina almu'min ɗin yake? To shikenan, yanzu idan a nan ba mu yarda da juna ba, ka gaya mun yadda za a yi kuma a cikin kasuwa za mu yarda da juna. To kuma ka gaya mun a wasu tarurruka da ba na addini ba, ina za mu yarda da juna? Kenan duk inda muka je a duniya ba mu da aminci, tunda a masallaci ba mu aminta ba, a kan jana'iza ba mu aminta ba, to duk sauran tarurruka su suka fi cancantar ba za a aminta ba. Ina imani? Ya jama'a, mu sake a sake tunani, a yi gyara, wallahi tallahi a gyara. Saboda haka wannan abu na huɗu kenan, kuma ana cewa lokaci yayi. Da mu so shi mutane guda biyu nan su yi magana, da shi Malam Murtala ko Malam Suleiman. Da shi Malam Suleiman ya saba magana, kuma zai zo ya ta magana ɗin nan gaba. Eh, insha Allah.
Muna ganin ko da minti biyu ne, a yi haƙuri ko mu abin nan ɗin lokaci. Bismillah, Malam Murtala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa junanmu fatan alkhairi, kuma muna ƙara addu'a ga malam, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Wannan jihadi da ake yi, Allah ya karɓe shi. Ba dare ba rana, ba gida ba waje, kullum aikin kenan. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ji kan mahaifansa da namu, zuriyar mu kuma Allah ta'ala ya mata albarka. Mu gode wa Allah da Allah ya kaddara mana rayuwa a irin wannan lokacin da su malam suke da lafiyarsu. Domin idan ba ku manta ba, shekaru da yawa baya, irin wannan majalisan na Ramadan da ake tafsiri, to kusan tafsirin ana gudanar da shi adatan ne, sai a karanta izu 30 a kwana 20, ko a sauƙi ma a kwana 30. To amma a yanzu tafsirin ya koma makaranta shi. Yanzu wannan darasin da mali yake, sai ka karanta digiri a Islamic studies baka zo kansa ba, inda yake zaƙulo ahkam da asrar na surori wanda yake sa ya ga kwakwalen mutane da zukatansu ya aiki. To alhamdulillah da Ramadan ya koma makaranta, dama makaranta ce. Kuma irin wannan darussa suna da tsada, ba kawai na zaka same su ba. Allah ta'ala ya mana albarka. Malam abin da ya taɓo, babu shakka duk mai imani zai yi kukan zuci da nawaye irin yadda al'umma ta lalace. Babu amana, babu yarda da juna. A wannan ƙasar ne ba wani bawan Allah ya mutu, an je za a binne shi, za a sa shi a kabari. Daga cikin wanda suka kama za a sa a kabarin, sai wayarsa ta faɗa cikin kabarin, sai ɗauko ta, sai miƙo a riƙe masa ita. Kafin su daidaita gawar a rufe ta, ya zo ya karɓo wayarsa. Da aka gama rufe gawar, aka nemi wanda aka biyar aka rasa. Gawa aka sa a kabari, wanda ya sa gawan a kabari, wayarsa ta faɗa kabarin, ya ɗauko ya miƙo bai a riƙe masa. Amma kafin a gama binnewa, mutum wani ya gudu da wayar shi. A wannan al'ummar da manzon Allah ya ce ya bar mana wa'azi guda biyu, annabi ko samit. Mutuwa wa'azi ce, alqur'ani wa'azi ne. In har ba mu azanti ba, to da me za mu azanti? Sai dai kawai wuta muke jira kenan. Shine gaskiyar magana. In dai har wannan abu guda biyun ba su zame mana wa'azi ba, sai dai mu jira kuma mu mutu Allah ya mana wa'azi da wuta, wanda ba haka yake fata ba. Da ƙarshe ba tsawaita zan yi ba. Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa manzon Allah bai taɓa mana wata huɗuba ba, musamman dab da ajalinsa, face sai manzon Allah ya ce la imana ko kuma la dina liman la amanata la, wala imana liman la ahada la. Babu addini ga wanda ba shi da amana, babu imani ga wanda ba shi da alƙawari. Yanzu ba mu da alƙawari, ba mu da amana, ba mu da addini, ba mu da imani. Wannan shine fasarar rayuwar kawai. Allah ta'ala ya gyara mu, Allah ya gyara mana halayen mu. Malam Allah ya ƙara masa lafiya. Tafiyar da yake gabansa Allah ya kai shi lafiya da shi lafiya. Allah ya tsare masa gabansa da bayansa. Allah ta'ala ya sa mu tsinci kanmu aljanna. Allah ya gyara mana halayyar mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam Suleiman, bismillah. Wai masu kyamara ba sa so kawo ci shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم ما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, wannan tafsiri da malam yake yi na wannan wata mai alfarma, Inda yake karantar da mu, mu da muke nan da mata da suke gidajensu da 'yan ƙauyuka da duniya gaba ɗaya, duk ana kallon wannan tafsiri. Bisa ga karatun da malam yayi akan wata kunu amanatikum wa antum ta'lamun, kuna cin amanoninku alhali kun sani. To ni sai na yi muƙaranan wannan aya da ayan nan ta cikin suratul Ankabut da Allah ya ce wa aqimis sala inna salata tanha anil fashai wal munkar. To sai na fahimci cewa sallolin nan da muke yi, aikin da Allah ya ce sallah za ta yi, za ta hana alfasha da duk wani abin ƙi. To idan sallolinmu ba su hana mu wannan abubuwan ba da muke yi da malam yake faɗi, to sallarmu fa na da matsala. Domin alkawarin Allah, Allah bai canja alkawari. Tunda ya ce sallah za ta hana alfasha da duk wani abin ƙi. To gashi dai muna sallah, to amma ba ta hana mu cin amanoni ba. Kuma Allah alkawarinsa shine ya ce tana hanawa, mu kuma ba mu daina ba. To ana matsalar take a sallar mu. Sallar da muke ne ba mu san sallar ba, shi yasa ba ta hana mu wannan abin da Allah ya alkawarin take hanawa. Abu na ƙarshe, muna kwaɗayi, muna sa rai saboda irin arzikin da Allah ya mana da malam da kuma kyautata mata zato da muke a wajen Allah, Allah zai shirya al'umman nan bi iznillahi. Kan mu fidda rai, kan mu fidda tsammani, insha Allah za mu riƙe, za mu zama masu amana kuma za mu zama masu riƙe amana. Wala tai asmin rauhillah innahu la ya'asmin rauhillah illa alqawmul kafirun. Kar a ɗebe tsammani. Hope ɗina shine Allah ya ce ya sa Khadir ya tada katanga saboda me? Wa kana abuhuma salihan. To mu ma abuna salihan insha Allah. To tunda abuna ya zamo salihan, to insha Allah Allah zai taimake mu akan gyara halayenmu. Daga ƙarshe muna wa malam fatan alkhairi, Allah ƙara mishi lafiya, Allah ƙara ɗaukaka darajar malam, abubuwan da ya sa a gaba na rayuwa Allah isar masa, Allah ƙara mishi lafiya, Allah kai shi lafiya, ya dawo ya same mu lafiya. Allah shirya zuriyarsa, ya Allah duk wanda ya zo nan da wata buƙata da damuwa Allah ka biya masa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakumullahu khairan. To muna godiya bisa waɗannan kalmomi, kalimat da Malam Murtala ya fara yi da kuma shi Malam Suleiman. Fatanmu shine Allah Ubangiji ya karɓi waɗannan ayyuka, kuma kalmar da shi Malam Suleiman ya faɗi ta ƙarshe shine mu yi ƙoƙari. Ita wannan rayuwa gaskiya gajeruwa ce, amma bayanta yana da tsayi wadda tsayin ba shi da iyaka. To a wannan 'yar gajeruwar rayuwar ce, kada ka rinka jin abubuwa ka ɗauke su kamar wasa ake yi, da gaske ake. Kowa ɗin kada ya cire tsammani, amma lalle ka saka ma zuciyarka za ka gyara. Domin duniyar idan ka kalle ta ba wata aba ba ce, wata aba ce wacce take da yau da gobe. So a yi ƙoƙari a ga cewa musamman ire-iren waɗannan abubuwa da suka shafi rayuwar wasu, wadda Allah yana tattala arziki da mutuntaka da girma da daraja da komai a ƙarƙashin alkawari da amana. So mutane su yi ƙoƙari su ga cewa sun gyara abubuwan da ya kamata su gyara. Kada ka zo ka rinka ji kawai ka tafi. Kuma daurewa za ka yi, ka hana kanka wasu abubuwa da Allah ya hana, ka cusa kanka cikin abin da Allah ya ce a yi, ka daure. Kowa yana son ya ji daɗi, amma Ya ji daɗi da abin da yake nasa halaliyarsa, kada ya ji daɗi da abin da yake ba nasa ba. Amma ba zai yiwu a ce mu taru ba mu da amana a tsakaninmu, ba mu da amince ma juna saboda rashin gaskiya ba. Wannan ba daidai ba ne a ce wani wanda ba shi da addini na musulunci kana aminta da shi. Rannan na samu wani ɗan kasuwa, muna zaune sai yana ta waya yana cewa na tura maka miliyan 7, saboda haka kayan yaushe zai zo? Ya ce in Allah da zai zo kaza da kaza da kaza, suna ta magana. Da ya gama sai nake ce masa, ku banda harkar kuɗi babu da yake ce wallahi wannan mutumin malam da nake magana da shi ko miliyan 100 ya ce in tura masa zan tura masa, saboda amanar da yake da ita tsakanina ni da shi. Ya ce amma abin da zai baka mamaki shine ba musulmi ba ne. Ya ce akwai kuma musulmin da shi ma muna wannan hulɗar, yanzu akwai kuɗi na miliyan 7 ya cinye su, shi ne kuma musulmin. To don Allah, watakila mutumin in ya ji wannan maganar zai tuna cewa mun yi maganar da shi. Ya ce ko nawa ya nema zan tura masa, ba ni da tsoron komai a kansa. Ya ce amma malam wallahi ba musulmi ba ne, amma shi wannan musulmin yanzu ya cuce ni. Yana magana ne fa daga da mutumin da yake waje, ya tsare masa amana, amma wai musulmi yana can shi ma ya ƙi ya tsare amana. So ina za mu je? Ina za mu je da irin wannan shaida? Gara a gyara. Wannan shine kawai tabbata cewa kowa ya ɗauki gaskiya ya saka ma ransa ya tsare amana. Wannan shine abin da ya kamata. Allah kuma ya taimake mu. Mutane su nemi tuba a gurin Allah. Gobe idan mun zo insha Allah ma ɗora. Yanzu kan nan za mu aje saboda lokacin ya riga ya mun cinye shi. Allah ya muku albarka. Allah ya shiryar da mu. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Taimako da aka nema jiya da yau an samu naira 30,700 insha Allah. Allah saka kowa da alkhairi.
Amin.
Akwai wasu bayan Allah da suka ce suna buƙatar addu'arka. Akwai ƙungiyar Professional Hunters da suka ce ayyukansu na hatsari ne kamar kama kidnappers da ɗan fashi, suna sa su addu'a, wato reshen wannan jiha ta Gombe. Suna sa su addu'a wannan aiki nasu Allah ya tsare su kuma ya ƙara taimaka musu.
Allah Ubangiji ya ba su kariya, ya tsare su, ya ba su nasara akan waɗanda suke masu zaluntar mutane.
Akwai wata baiwa Allah malam ta ba da 2,000 da huluna na mata haka, ta ce a ba wa marayu da kuɗin duka, ita ma tana da bukatu kuma Allah kai ladan wa mijinta da ya rasu.
To Allah Ubangiji ya kai lada gare shi, ta kuma Allah ya ƙara girma, su kuma marayu Allah ya kai musu kayansu.
Ko an su tsofin ma'aikatan local government su ma suka ce har yanzu kuɗin su bai fito ba, suke neman addu'a Allah.
To kuɗin su ka ai sun san inda yake, wannan ba tsayawa za a yi ta kame kame ba. A kai direct wajen wanda kuɗin yake hannunsa, ya kawo kuɗi kawai a basu. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Yawa. Ai sun san waye kuɗin yake gurinsa. To kai da kuɗin yake hannunka, in ka ji saƙonmu ka ji tsoron Allah ka ba su kayansu. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawa, Allah kai kuma ya tausasa zuciyarka, ka ji tausayin bayin Allah. Kuma kullum ina ba da shawara irin wannan, ina magana cewa shi ma'aikaci da ya ritaya ko wani abu mai kama da haka, so idan ka biya shi, ka biya matarsa ne, ka biya 'ya'yansa ne, duk da 'ya'yansa da iyayensa da yake taimaka maka da suke taimaka masa, duk sai ya zamanto cewa yanzu sun dawo yi maka addu'a kai da ka biya kuɗin. Amma idan ka ƙi biya kuma, da matarsa da iyayensa da 'ya'yansa, duk yanzu ka shiga cikin waɗanda yake gaba da su. Wato da za a biya ma da shi ne kawai ya fi sauƙi, addu'o'i za su samu waɗanda suka biya. Tunda akwai kuɗin nan a biya, Allah ya sa a biya. Na'am.
Aka sace mar mashin yake neman addu'a Allah ya masa da Masu bukatu da matsalolin rayuwa daban-daban.
Allah ya dawo masa da kayansa. Allah ya biya kowa bukatarsa, dukkan masu matsala Allah ya biya musu. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Allah ka biya mu dukkan masu buƙata bukatunsu. Ubangiji, muna roƙonka ka yassara mana al'amura. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan mamatanmu ya Allah. Marasa lafiyarmu ka ba su lafiya, ka warkar da su ya Allah. Ubangiji, ka ji tausayin mu ya Allah. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة على ولاية غومبي خاصة وعلى نيجيريا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.